نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan Satumba, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 13 a cikin karatunmu na littafin Zadul Mustaqni. Muna kitabu Dahara, babu siwak wa sunan wudu, littafin da ke magana akan tsarki da kuma bayani akan asuwaki da sunnonin alwala. A satin da ya gabata, in yan za su iya tunawa, mun tsawaita magana, mun tattauna dangane da asuwaki da shar'antuwarsa da kuma wasu sunnoni da suka shafi kaciya da hukunce-hukuncen shari'a a kai, da hukuncin bismillah a lokacin alwala, da kuma abin da ya shafi yanayin da mutum ya kamata ya rayu wajen shafa mai ko rashin shafawa, mai shari'a ta ce akan shafa mai. Sai kuma abu na ƙarshe, mun yi magana akan alƙaza. Alƙaza'u shine yin aski da ake yi, mutum ya aske wani ɓangare na kansa ya bar wani ɓangare. Muka ce malam ya ce wa yukrahu alqaza'u, an haramta, ba shi da kyau, kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah ya faɗa wani ya gan shi yayi wannan aski, ya ce ihliku kullahu aw da'u kullahu, ka aske duka ko kuma ka bar shi duka. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai a cikin tsarki ko alwala ba, hatta a cikin suturarsa, hatta a cikin mu'amalolinsa, hatta a cikin zamantakewarsa. Idan ka bi shi za ka samu lada. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Cikin cin abincin mutum, cikin yanayin sutura, ya kula da ya Annabi ya ce a sa sutura, sai sa dan Allah ya ba shi lada. Imam Ahmad ya ce ittikhadhu sha'ri sunna walakin lahu kulfa. Rike gashi, ajiye gashi, tara gashi sunna ce, amma yana da wahala. Walau naqdiru alaihi la fa'alnahu, ya ce da za mu iya tara gashi da mun tara. Yace akwai wahala akan harkar ajiye gashi da tara shi, amma idan mutum ya tara shi, ya kula da shi, ya gyara shi, babu komai. Sai dai kada ya zama libasu shuhra, ya zama ya tara shi ya yi yawan da zai ɗauki hankalin mutane, har ya zama kuma abun kallo, abun magana. To malam ya ce yau karatun da za mu ɗora, wa min sunanil wudu'i as-siwaku wa ghaslul kaffaini thalathan, wa yajibu min nawmi laylin naqidin li wudu'in, wal bada'atu bi madmadatin thumma istinshaqin. Malam ya ce daga cikin sunnonin alwala akwai aswaki da muka yi bayani. Ana so idan za a yi alwala a yi aswaki, kuma aswaki ana yin sa ne in na itace ne daidai lokacin da za a yi kuskuren baki. Mutum ya sa ice ya goge bakinsa, sai sa ruwa ya kuskure bakin shi, ko kuma dab da zai yi alwala ya sa itace na aswaki ya kuskure bakinsa, ya wanke bakinsa, sai kuma ya zo kuskure baki a alwala sai ya kuskure. Ya ce wa ghaslul kaffaini thalathan, wanke tafin hannu guda biyu sau uku. Kaf guda ɗaya, wannan shine kaf nan, iya wuyan hannun nan, wannan mai tsawon shine kaf. To da wannan da wannan su ne kaffaini. Wannan hannun ba wai ana nufin iya gaban ba, gaba da baya ka wanke wannan da wannan haka, ɗaya ya wanke ɗaya. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi alwala a aikace da ikon Allah. To ka yi ta, ma'ana ka yi ɗaya ya wanke ɗaya haka, ba wai haka ka ta wanke wannan, ka ta wanke wannan, in ka gama wannan ta zo ta wanke wannan, ta wanke wannan ba, tare ake cakuɗa su ɗaya, sai ka daɗa haɗa su, ka wanke biyu, ka daɗa zuba ruwa, ka wanke uku. To yin wannan idan ka zo yin alwala, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ce sunna ne, amma sai ce wa yajibu min naumi lailin naqidin liwudu. Wannan wanke hannun da na kwatanta muku.
Idan da daddare ne mutum ya yi bacci ya tashi, irin baccin da yake warware alwala shine naqidin liwudu, baccin da ya yi nauyin da yana iya warware alwala, to wanke wannan hannun ya tashi daga sunna ya zama wajibi. Malamai suka ce idan mutum ya tashi daga dogon baccin da ya kai ya iya warware alwala, to wajibi ne kafin ya fara alwala, dole ne, ba sunna ba ne. In ba bacci kai ba, kamar yanzu bayan isha'i, bayan magariba, bayan azahar, bayan asubahi, alwala normal alwala da za ka yi, kawai za ka yi wanke ne sau uku, sunna ne. Amma in daga bacci ka tashi mai nauyin da zai iya warware alwala, baccin dare, to wannan wanke hannu dole ne. In mutum ya zo ya alwala bai yi wannan wankin hannun ba, ya bar abin da yake dole, wajibi. Saboda manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi, hadisin Bukhari da Muslim, idza stayqada ahadukum min nawmihi, in ɗayan ku ya farka daga baccinsa, fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan, kada yadda ya dulmuya hannunsa a cikin kwano ko kasko ko kuma ainihin butar alwala sai ya wanke sau uku. Kaga wannan umarni ne na annabi. Manzo Allah yana cewa, malaman usulu suna cewa idan annabi ya ba da umarni to fa dole ne, sai dai in an samu wani dalili da ya tashe shi daga matsayin dole. Daka duk umarnin annabi wajibi ne, duk umarnin manzon Allah tilas ne. Al'amru al-mutajarrid an al-qara'ini, duk wani umarnin da ba a samu wata hujja da ta tashe shi daga ainihin dole ba, to ya zama wajibi. Dan annabi ya faɗa ku bi, in Allah ya ce ku bi, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, to wannan wajibi ne, al'amru lil wujub. Amma duk wanda ba wannan ba, wanke hannu da ba wannan ba, kawai ka riƙe wankin hannu ka wanke sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya, wannan sunna ne. An ce sunna, ai mustahabbi ne kai, ba dole ba ne. In an ce ba dole ba ne, in mutum ya yi za a ba shi lada, in bai yi ba kuma ba za mu yi azaba ba. Kenan yanzu da wani zai zo ya yi alwala bai yi wankin wannan hannun ba, ya ci gaba da sauran abubuwansa, alwalarsa ta yi. Amma wanda ya yi kuma ya fi shi lada, shi kuma da bai yi ba ba za a mai kowa ba. Ka riƙe duk abin da aka ce mustahabbi ne, in kai an so ka yi, to tun da shari'a ce ta so ka yi, to in kai akwai lada. Amma in ba ka yi ba fa ba komai a kanka, amma wanda ya fi ka lada. To yanzu mun gane maganar wanke hannu a alwala ko wanke hannu idan ka tashi daga bacci. Amma dai a yi din shi ya fi, kuma alwala ma ba za ta yi daɗi ba in ka zo ka fara alwala ba ka wanke hannayenka guda biyu ba, ba zai yi daɗi ba. To amma an ce iya wuyan hannu, wannan tafin hannu guda biyu. Wal bada'atu bi madmadatin thumma istinshaqin. Malam ya ce ana so idan an zo an fara alwala an yi wannan, to sai kuma a fara kuskura baki ko kurkurar baki, sannan sai shakar ruwa. Wannan yana cikin sunnoni na alwala. Ku kula, abu ne guda biyu, akwai kuskuren baki, akwai shaƙa ruwa. To a fara da kuskure baki, a kurkure bakin, sannan kuma a shaƙa ruwa. Wannan ɗin sunna ne, a fara gabatar da kurkuren baki sannan a biyo da shaƙa ruwa kafin a wanke fuska. Kafin a wanke fuska. Abinda malamai suka ce, wai me hikimar cewa a kuskure baki kuma a shaƙa ruwa? Suka ce shari'a ta ɗauki cikin baki da cikin hanci kamar fuska ne. Cikin baki da cikin hanci kamar fuska ne. Da haka ana so idan an zo alwala, kamar yadda shari'a ta ce a wanke fuska ko, to shari'a kuma ta ce a wanke cikin baki kuma a wanke cikin hanci. Amma shi cikin hanci ba zai wanku ba, sai dai a sheƙa masa ruwan ya ɗebo abin da ya ɗebo sai kuma a face. Shi yasa aka ce wa baligh filistin shaƙi illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa a hancinka in ka zo alwala, ka kai matuƙa Ka yi da gaske ya shaƙu sosai, sai dai in azumi kake yi, saboda ana so lallai ka wanke cikin, kuma kamar yadda ake so ka wanke bakinka. Ka wanke fuska, ka wanke bakinka, to sannan kuma ka sauke duk nauyin da ake so, li'annahuma min alwajh. To an fara ambatan kuskuren baki, sai kuma shaƙa ruwa, sannan sai hanci. Haka tsarin shari'a ya zo da shi. Ana cewa ai haka ne dan kada wani ya zo ya kuskure, kawai ya zo alwala ya fara wanke fuskarsa, sannan daga baya ya shaƙa ruwa ya kuskure baki, dan kar wani ya haka. Shi yasa aka ce sai ya fara wanke baki, a ya kuskure baki, sannan kuma ya shaƙa ruwa a hancinsa. To da wani yanzu zai zo alwala kawai ya ce shi ba zai shaƙa ruwa ba, ba zai kuma kuskure baki ba, kawai zai alwalarsa haka. Alwalarsa ta yi, alwalarsa ba ta yi ba, saboda ya bar lam'a. Ya bar me? Lam'a. Kun san idan mutum ya bar lam'a a alwala, ai ba ta yi ba, sai ya wanke ta. Da haka lalle a malami sun ba da hukuncin wannan kuskuren baki da shaƙa ruwa juzu'i ne na fuskar mutum. Kamar mutum ne ya zo yin alwala ya bar wani juzu'i, wani ɓangare na fuskarsa, ya bar wani ɓangare na fuskarsa bai wanke ba. Dakhilul fami da dakhilul anfi fi hukumin zahiri ake cewa, cikin hanci da cikin baki duk suna da hukuncin zahiri. Haka kawai yanzu wani ya zo ya alwala sai ga ya wanke iya nan gurin, ya wanke rabi, kawai sai ka ga rabin bai wanke ba, za ka ce koma ka je ka sake alwala. To haka wanda ya da gangan, ita sunna ko da sunna ce in ka barta da ganganci to sai ce maka illa, dan kana inkarin wani abu ne wanda annabi ya ce ai. Kuma abun mamaki malam, tun da annabi yake alwala ba a taɓa ruwaitowa wai annabi ya yi alwala bai kuskure baki ba, bai shaƙa ruwa hanci ba, ba a taɓa yi ba. Kaga dai duk ga ta sunna ce a cikin littafan fiqihu, amma tun da annabi ya fara ibada bai taɓa barin su ba. Kaga bai kamata mutum ya zo yin alwala ya manta wannan abubuwa ba. Wal mubalaghatu fihi ma li ghairi sa'imin. Malam ya ce ana so a yi mubalaga, a kai matuƙa ga wanda ba mai azumi ba. Na yi bayani wa takhlilul lihyati alkasifati wal asabi' wal tayammum. Ana so a yi mubalaga, a kai matuƙa wajen shaƙa ruwa da kuma kuskuren bakin, a sa ruwa sosai a kuskure, kuma a shaƙa ruwa. Shi daman istinshaƙ ne jazbul ma'i ila dakhilil anfi. Kula jama'a, wasu idan sun zo kuskuren da suke yi, an ce a kuskure baki a shaƙa ruwa, sai ga mutum ya ɗebi ruwa haka a bakinsa, a hannunsa haka, ya zuba ya sheƙa ya zubar, ya zuba ya sheƙa ya zubar, kawai ya zuba ya sheƙa sai ya zubar, ya zuba ya sheƙa ya zubar, baya ma sheƙawa, kawai da ya ɗora shi a hancin shi kenan. Duk wanda ya haka alwalarsa ba ta yi ba. Idan an ce al-istinshaq shine jazbul ma, ɗiban ruwa, zuƙar ruwa, shaƙar ruwa, sai ka sa haka ka shaƙa, shine al-istinshaq. Ba wai ka ɗora ruwan akan hancinka ba. Da yawa mutum yana alwala yana saurayi, ya ga kai pap ya sauke, pap ya sauke, pap ya sauke. Hada khata, kuskure ne, wasa ne da ibada wannan. Haka kuskuren baki, ba wai ka zuba ruwa a baki kawai ka zubar shine kuskuren baki ba. Abinda ake nufi da almadmadatu, kalma ce ta larabci, almadmada ana nufin rinshul ma'i fil fami, rinshul ma, kada ruwa a baki. Duk wanda ya kuskura baki bai sa ruwan ya yi gumtsa ya tura ya kada ya kada ba, to bai kuskure baki ba. Da haka dan ka zuba ruwan a baki kawai ka fezar da shi a ƙasa, ka zuba ruwa ne a baki ka fezar. Ku kula da wannan abubuwan, su ne ibada ba. Wallahi yana da muhimmanci, amin ya rabbal alamin. Saboda ba abu mai ciwo wallahi malam irin a riƙa mutum bai iya alwala ba, kuma da alwalan nan ta lalace ba ta yi ba, duk sallar da za ka yi ba ba ta hau ba. Shi yasa mu tsaya mu iya ta, kar mu yi gaggawa. Da ikon Allah sati mai zuwa za mu zo da katuwar roba a nan, sai mu yi ta a aikace, yawwa, saboda a gani mutane kowa ya gane ya ya kamata a yi, don mu bauta Allah ala ilmin wa basira.
Irin wannan bayanin da ake shine dai da Annabi ya ce ai. Da haka kuskuren baki shine me? Ka zuba ruwa a bakinka ka kada shi, rinshul ma'i fil fami, haka ka furzar, ka furzar. Kuma ba yanzu da wani zai zuba bakin ya kada shi ya haɗe, to bai kuskure baki ba, shanyewa yi, kaga yayi shan ruwa kenan. To ai ka san mutane kala kala, yawwa. Da haka in ka kada shi fufufufu sai ka fetsar da shi, to ka kuskure ka zubar. Shakawa kuma ka sheƙa shi, sai kuma ka me? Ka face. Damun shari'a ta ce akwai sheƙawa akwai facewa. To ana so a yi mubalaga saboda manzo Allah ya faɗa a hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i, riwaya ingantacciya, Laqit ibn Sabra ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai matuƙa wajen shigar da ruwa cikin hancinka kuma ka sa ƙarfi wajen shaƙarsa, sai dai kar ya wuce maka can, musamman idan dai kana azumi, to kar ya wuce can ya je wuce makogwaro sai ya lalata maka azuminka. Don haka ya kamata mutane su gane cewa waɗannan sunnoni ne guda biyu masu ƙarfi na alwala, kuma farawa da su ma sunna, su kansu sunna, farawa da su su ma shi ma kuma sunna. To sai malamai suka ce, wasu malamai suka ce a'a, wato farawa da kuskuren baki da sheƙa ruwa kafin wanke fuska shine sunnar alwalan, amma asalin kuskure baki da shaƙa ruwa a hanci wajibi ne. Na kawo muku shi da ƙarshe don mu fita daga saɓani. Wasu suna cewa sunna ne, sunna ne, kamar da aka saba kuskure baki shaƙa ruwa sunna ko. To malamai muhaƙiƙuna da suka zo bayani suka ce a'a, an cakuda abu biyu ne ba. Farawan in ka zo alwala ka fara kuskure baki da sheƙa ruwa, farawa aikin farawa ka fawo shi daga farko, sannan sai ka wanke fuska, shine sunna. Amma kuskurar bakin, aikin kuskura baki da aikin shaƙa ruwan, wannan wajibi ne. Me yasa ya zama wajibi? Suka ce li'annahuma min alwajhi, ai a fuska suke. Akwai wanda zai ce maka sunna ne wanke fuska? Kun gane bayani na kuwa? Ai ba wanda zai ce maka sunna ne wanke fuska. To tunda an ɗauki cikin baki da cikin hanci fi hukumin wajihi, da shi da fuska duk ɗaya ne, to wajibi ne wanke fuska. To haka kuma wajibi ne shi ma me wanke baki da kuskure baki da shekarwa. Suka ce fa farqun baina hadha wa hadha, akwai bambanci fa tsakanin wancan sunna ne farawa da su, sannan kuma wajibi ne aikata aikin. Allah sa kuna ganewa. Mun gama wannan. Sai wa takhlilul lihiyatil kasifati. Malam ya ce ana tsatsefe takhlil, tsatsefewa gemu wanda yake mai ainihin wato duhu, mai kauri. A tsatsefe gemu sosai dukansa. Yace yana daga cikin sunnar alwala. Me yasa suka ce allahiyatu min alwajhi? Ai ita kanta gemu din tana cikin fuska. Riwaya ta zo a an ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana alwala, yukhallilu lihiyata, yana ta tsatsefe gemunsa, yana tsefewa, yana tsatsefewa. An san dai tsefewa ko a sa hannu a tsatsefe, a tsatsefe. An ce a tsefe ne ai saboda gemun yana da yawa har ya kai ga hannu zai iya riko shi ya jawo shi. Amma wanda ba katifa ba, dan ƙarami babu ma shi a ciki, kawai da ya zo wankewa zai tafi gaba ɗaya yi. Amma mai gemu kasif mai yawa, to wanki kaɗai ba zai wadatar ba, sai ya sa ya tsatsefe saboda ruwa ya shiga mai ya shiga cikin gemun ya rarratsa shi, saboda shi ma yana cikin fuska. Kuma duk tsawon gemu, duk duhun gemu, inda gemu ya kai cibiyarka, to in fa ka zo alwala ka wanke iya nan baka tsefe gemun nan ba, to ka bar lam'a.
Shine ma'anar takhlilul lihiyal khasifa. Zan maimaita jama'a, gemu yana cikin fuska. Ba an ce mu wanke fuska ba? To kada ka zo wanke fuska ka sa ruwa ka wanke iya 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 nan haka. Yanzu kaga zan iya alwala haka haka, ka gani na yi haka, na gama, na wanke fuskata, amma nan fa ban taba shi ba. To gemunka da yake da duhu, to yana cikin hakkinsa a alwala, shi ma ka me ka tsatsefe shi. Kuma me yasa? Ai shi din ma iya cikin fuska, yana cikin fuska. Shi ba cewa aka ce an sa mai ruwa ya yi sharkaf ba, a tsatsefe shi ta yadda danshi zai taba shi gaba ɗaya, yana cikin fuska. A shi yasa wanda ya aske gemunsa ya aske wani ɓangare ne na fuskarsa. Kuma Allah ya sanya gemu a fuska yake, kuma Allah ya sanya gemu kwalliya ne ga fuska, ado ne ga namiji. Gemu shine bambanci tsakanin mace da namiji. Abin da yake bambanta mace da namiji shine gemu. Kuma alama ne ala rujulati wa shahama, alama ne na cewa wani namiji ne cikakke saboda yana da gemunsa cikakke. Da haka shi sa manzo Allah ce uful liha, ku cika gemu, warhu shawarib, ku dandatse gashin baki, khalaful majus, sai ku saba wa majusawa. Da haka gemu shari'a ne, gemu addini ne, kuma tsayar da gemu dole ne. Ba kamar yadda ake ce ai sunna ne in ga dama kai ba, dole ne. Ai tunda umarnin annabi ya zo ya ce uful liha, ku cika gemu, warhu shawarib, ku dandatse gashin baki. Sai dai mai larura ko wanda yake da uzuri, akwai marasa lafiya, akwai masu aiki wanda ba a barin su tsaye da gemu, akwai abubuwa da yawa wanda yake da dama ya tsaye da gemunsa. Kuma cikar mutum shine gemu. Kar mutum ya je zama da shi da matarsa duk ɗaya, haɓaka tas, haɓata ma tas. Namiji kamata a gan shi da gemu, shine kamala, shine kwarjini. Kuma sabawa majusawa ne. Shi yasa manzo Allah aka ce yaya ake gane annabi yana karatun sirri a sallah, yana karatu, aka ce duk tirabi lihiyatihi, in yana yin azar sai dai aka haka, bakin yana motsi, gemu yana karkadawa, shi gemunsa mai tsawo ne, alayhi salatu wassalam. Malamai sun yi magana akan shi gemu, mutum yana iya gyara shi, wasu ba da dama a gyara shi in ya wawwatse, ko a kyautata shi yadda zai ba da kama mai kyau. Sannan a shafa masa mai, a tsefe shi, a taje shi kamar yadda annabi yake tsefewa yake tajewa. Ba a cire gemu sai da larura, sai in mutum yana da larura. Wani ya san wani larurarsa sananniya ne, wani kuma ba a sani ba, shi kaɗai ya san larurarsa. Amma haka kurin musulmi ya je kwashe gemunsa, to Allah zai tambaye shi a kiyama, me yasa ka cire gemunka? Da aka shi yasa ma da aka zo alwala aka ce a tsefe gemu alkasifa, allahiya alkasifa. To malamai suka ce gemu kala biyu ne, akwai allahiyatul khafifa, akwai allahiyatul kasifa. Khafifa, kasifa. Lihiya khafifa, gemun da bai da ba mai kauri ba, shine wanda ana gano duk gemun da ake ganin fatar haɓan mutum, fatar haɓarka ana iya gano ta taras, to wannan lihiya ce khafifa. To me hukuncin wannan alwala? Kawai in an zo da ruwan alwala inda aka wanke fuska haka za a haɗe da ita kawai, tunda ai ana ganin me? Ana ganin fatarka. Duk gemun da ake ganin fatarka, idan ka zo alwala kawai yanda zaka wanke goshinka haka zaka haɗe ka wanke shi, dan man bai da yawa, ai bai dame ka ba. In dai ana gano fata sai ka wanke shi zahiru huwa batinuhu. Amma wanda yake kasif ne, mai tsawo ne, to shi kuma kawai ka tsatsefe shi da ainihin wato ruwan da yake hannunka. To wacce ce lihiyatul kasifa? Ita ce gemun da take lulluɓe ainihin haɓar mutum gabaki ɗaya, shine lihiyatul kasifa. To wannan idan an zo za a tsatsefe ta, wajen tsatsefe wannan dole ruwa ya ratsa shi, saboda shi ma yana cikin fiska, yana tare da ainihin fiska.
Kuma duk tsawonsa sai ka bi har ƙarshen gashin na ƙarshe, sai ka ji shi ma, sai ka taɓa shi, a wanke shi, a tsefe shi. Idan akwai wani abu da ya makale, a tsatsefe shi, a ciccire shi ne a amunan ɗin, a tsatsefe gashi ɗin. To ya hukuncin saje? Saje, malamai sun yi saɓani, shin saje na cikin gemu ko baya ciki? Wasu suka ce saje daga nan gefen gaban hancin kunninka nan baya cikin gemu. Ina ne gemu? Iya haɓan nan shine gemu. Wannan ƙauli ne a cikin maganganun wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, ai gemu ai tun daga nan, me sunan nan gurin? Nan ba muna taɓa nan ba, me sunan shi da Hausa? Ahmadun Kuki? Ahmadun Kunni? Ka ai ma Jamilu, gaskiya ne kuwa? Haka ake cewa jama'a, haka ne? Ahmadun Kunni? Baya ne Ahmadun Kunni? Eh? Bayan nan shine Ahmadun Kunni. To nan fa? Kunci? A wannan ba shine kunci ba? Ko ya hada hadda nan? Kundu kuki? Ta. Wannan kashin shine kundu kuki? To ni nan nake tambaya nan. Me sunansa? To wani ya tambayo mana zuwa wani sati. Matsalar me? A tambayo, ya kamata mu bincika mu sani gaskiya. Yana da suna tabbas, yana da suna. Wato nan gurin saje, da ai saje ake ce masa, amma an ari sunan gashin ne sai aka ba wa gurin. To amma wasu suna ce da shi muƙamuƙi. Shi muƙamuƙi, ka san wannan ƙashin hawowaye haka, ka gane, hawowaye haka ya haɗe da ƙashin ƙoƙon kai, skull ɗinka. Da haka dukansa gaba ɗayansa sunansa me? Nan haɓa, nan kuma muƙamuƙi. Amma dai a daidai a da tambayowa. To muƙamuƙi yana cikin gemu ko baya ciki? Suka ce yana ciki. Suka ce ai ko farke nan gemun aka farke shi ko na akuya gani za ga kashin haka yake a tafi. Da haka tun daga nan gurin saman gaban kunnen ka ɗina har abin da ya sauko ya zo haɓarka sunansa me? Gemi, ko sunansa gemu. Don haka suka ce shi ma gyara shi ake, kyautata shi ake. Da yawa daga cikin malamai sun faɗi haka, duk da cewa akwai saɓani, wasu na ganin baya ciki. Shi za ga wani yana aske nan ɗin, wani hannun ma baya taɓawa. In ya zo gyara kawai tun daga nan sama har ƙasa zai gyara shi gaba ɗaya. Me dalilin ku waɗannan malamai suka ce yau ai ƙashin ɗaya ne dama, wannan ƙashin na nan shine ɗin dai ya taho hakan ka taɓa shi haka har ya zo nan shine dai ƙashi ɗaya ne, da haka shine gemun ai. Ka duba na akuyar gidanku ko ragon gidanka in ka yanka. Sai ce wal asabi, tsatsefe yan yatsu. Yace yana cikin sunnar alwala a tsatsefe yan yatsu, wana yatsun hannunka su shiga cikin ruwa, kuma idan ka zo wankewa ka tsefe su. To a yatsun akwai na kafa, akwai na hannu. Duk lokacin da aka ce tsefe yan yatsu a alwala, to tsefe yatsun kafa sun fi muhimmanci, sun fi ƙarfin hukunci a alwala. Me yasa? Shi hannu ai daman ko tsabar wanke-wanken da za ka yi ma duk ruwa zai ratsa shi. Ina fata ana fahimta. To amma shi ma din ana so me tsefewa sai ka tabbatar ruwa ya shiga tsakani, saboda in dai za ka wanke haka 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 ba za ka shigar da hannunka tsefe ba, zai iya yiwuwa ruwa ya ratsa nan gurin, musamman wanda yake da fata mai tattara. To ana so a tsatsefe su hatta sai ruwa ya shiga. Amma wa takhlilu rijlaini akadu, tsefe yatsun kafa, tsefe yatsun kafa ya fi ƙarfi. Da haka shi wajibi ne ma cewa duk wanda ya yi alwala bai tsefe yatsun kafarsa ba, to ya bar abin da yake wajibi na tilas. Wata yamun, abin da ake nufi da tayamun shine albad'u bil mayamin, Albad'u bil mayamin shine at-tayamun. Ka fara da dama, dama, dama. Idan ka zo yin alwala, komi dama, dama, dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son yin abubuwa da dama, kamar yadda ya zo a cikin riwaya. Daka komi da dama. To fuska ma haka, har fuska, har fuska in ka zo alwala sunna ne sai ka fara wanke ɓangaren mai dama, shine attayamun din. Komi na alwala ka fara da yi da wato da dama. Sannan ka zo ka wanke hagun ɗin fuska, hannun dama ka wanke ta, sai hannun hagun ka wanke ta, ƙafar dama ka wanke ta, sai ta hagun ita ma haka. Li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yujibu tayammunu fi kulli shay'in. Yana birge annabi yayi abu da dama komai. A riwaya aka ce yujibu tayammunu fi tahurihi, yana burge shi annabi idan ya zo yin alwala, hadisin Bukhari da Muslim, ya fara da dama dama, ma'ana fi wudu'ihi wa iktisalihi, a alwalarsa da kuma ainihin wato a wankansa gaba ɗaya. Har ba ni sunan shi, har a wanka ma ana so a fara yi da dama. Wannan babu saɓani tsakanin malamai damantawa idan an zo yin alwala, ko saɓani babu a tsakanin malamai a rinka yin abu da dama idan za a yi alwala, a yi da me, a fara da dama. Ba wani malamin da ya ce kar a yi, kamar yadda ya zo a cikin Asharhul Kabir. To akwai wata riwaya da aka ruwaito daga al-Imam Razi a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, cewa an ruwaito daga Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, wajibcin a fara wanke dama sannan sai a wanke ainihin hagu. Me yasa ya faɗa haka? Saboda lazimtan da aka ga annabi ya lazimci wanke dama kullum sannan ya yi hagu. To amma an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas ya ce da hannun dama da hannun hagu dukansu sunansu me? Hannu ne. Da kafar dama da kafar hagu sunansu hannu ne. Inda wani zai zo alwala ya wanke hagun sai ya wanke dama, to a alwalarsa za a ce eh, alwalarsa ta cika cewa ya wanke ko'ina, kuma ba za a ce ya aikata abin da yake haramun ba ne. Yake ya ce saboda me? Dukkan su wuri abu ɗaya ne, sai dai ya saba wa ka'idar da shari'a ta kawo cewa ga abin da annabi yake yi a aikace, Allah ya masa rahama. Wa akhdhi ma'in jadidin lil udhnaini, ɗaukan sabon ruwa tas in za a wanke kunne ko za a shafar kunne. Abinda ake nufi yustahabbu, an so mai alwala, an so mai alwala in zai shafar kunne ko wankin kunne to ya ɗauki sabon ruwa, ba ruwan da ya shafi kansa da shi ba. Haka shi mai littafi Ibn Qudama ya kawo a nan, wa akhdhu ma'in jadidin lil udhnaini. Akwai hadisi da ya dogara da shi na Abdullahi bin Zaid. Abdullahi bin Zaid ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, yana alwala, fa akhadha li udhnayhi ma'an khilaf alladhi li ra'sihi. Yace na ga annabi yana yin alwala sai ya ɗauki sabon ruwa ba wanda ya shafar kai ba, da ya zo wanke kunne ko shafar kunnensa sai ya ɗauko ruwa sabo gal a leda. Wani hadisi na Imamul Bayhaqi ne. To amma hadisin yana da rauni, hadisi ne wanda yake da'ifi kamar yadda malaman hadisi suka faɗa, Allah ya musu rahama. Saɓanin haka shine ya tabbata. Malamai suka ce as-sawabu daidai shine an waito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana shafar kai, ko in ce yana shafar kunne da jikan ruwan kansa, ya ɗebo sabon ruwa da zai yi shafar kai. Wannan akhdhul ma aljadid, ɗaukan ruwa sabo ɗin Ba wa kunne yake ɗauka ba, wa ka yake ɗauka. Da haka in ya shafa kansa, in ya dawo da shi, sauran jikan ruwan shine yake shafe kunnensa. So abinda ake nufi, annabi ya ɗauki sabon ruwa, ba za a ce ya ɗauki sabon ruwa ya wanke kunne kawai ba, a'a, ya ɗauki sabon ruwa ya shafa kai ya wanke kunne. Wannan shi ne daidai. Ma'ana ana so a nuna maka, ina ce da yaushe ake shafar kai, ba da an gama wanke hannu ba? In an wanke wannan hannu, an wanke wannan hannu, to kada wani ya ɗauka cewa tun da kai shafa shi ake da sauran jikan da ka wanke damtsanka, kar wani ya ɗauka haka ne, da sauran jikan da ka wanke damtsanka shine za ka zo ka shafa kai. Sai aka ce wa akhadha ma'an jadidan, manzo Allah ya ɗauki sabon ruwa li ra'sihi wa udhnayhi kenan, ya shafi kansa ya shafi kunne. To wannan sabon ruwa da ya ɗauka ya shafe kansa ya shafa kunne shine wasu suke ɗaukan cewa ai wa tajdidul ma'i lahuma, da kamar da malam fiqh suka fa a cikin fiqhul malikiya, jaddada wa kunne sabon ruwa. To wannan ba daidai ba ne. Daidai din shine in ka wanke hannu to ka ɗebo sabon ruwa sai ka shafa kai. Za mu yi bayanin sifar shafar kai insha Allah aikace. Ka dawo da shi sannan kuma ka shafe kunnen. Wannan shine abin da ya zo a daidai. Amma riwayar da ta zo cewa wa kunne aka ɗauka sabon ruwa, to wannan riwayar bata inganta ba da sauransu. Sannan kuma abu na biyu shine, dama akwai hadisin Abu Dawud da ai da manzo Allah ya ce al-udhunani min ar-ra'si, kunnuwa ai a cikin kai suke. Da haka sabon ruwan da aka ɗauko, an ɗauko wa kai ne, tunda kunnen a cikin kai yake. Eh, an ɗauko sabon ruwa, an shafi kai kuma an shafi kunne. Da haka daidai ɗin shine jama'a, in kai alwala ka wanke hannunka, ɗauki sabon ruwa ka shafa kai, da ruwan da ka shafa kan nan sai ka wuce ka shafa kunnenka da shi. Kada ka raba tsakanin kai da kunne, dan al'udhunani minar ra'si, kunnuwa biyu suna cikin kai, kamar yadda ya zo a riwaya ingantacciya. Duk da cewa an samu riwaya ta shi bai haƙi cewa wa akhadha ma'an jadidan ghaira, wato ya ɗauki ruwa sabo, ghaira ma baqiya min ghasli al-yadayn, ba wai sauran ruwan da ya saura na wankin hannunsa ba. Kun ji dai na muku bayani ga yanda shari'a ta zo mana da shi. Tayyib, yanda ake shafar kai shine akwai sabanin malamai wanda mun ce za mu zo mu aikata shi aikace alwala insha Allah sati mai zuwa. Shin da annabi ya zo yin alwala daga nan ya fara, da ya jiko hannunsa da ba ya ɗauko sabon ruwa ba, to daga nan ya fara ya tafa ya baya ya dawo da shi haka? Saboda a riwaya an zo fa aqbala bihima wa adbara. Fa aqbala bihima, wasu suka ce aqbala bihima, me bihima? Hannayen guda biyu, aqbala bihima, kaga na ya ɗauko shi, wato sai zubo a ƙeye kenan, sai yayyo gaba, aqbala wa adbara, ya juye da su baya. Wasu suka ce a a, aqbala bihima farko yanda ya zo shafan kan hannayen ne ya sa a gaba, aqbala bihima, ma'ana ya sa su a gaba, wa adbara sai ya kai su baya, sannan sai ya dawo da shi. Duka wannan malamai sun faɗa, amma wannan na ƙarshen shine fi inganci, hannu a goshi a kai shi baya, in ya je ƙeya a sake dawo da shi. Sannan shin kan duka ake shafewa? Eh, abin da ya fi dace a shafe duka kan gaba ɗaya. To ina ga wanda bai shafe duka ba kuma ya shafe wani ɓangare na kai haka, kamar masu Allah ya mutum ya ɗauki hannu ɗaya sai haka, wani ma haka za yi. Akwai wanda na gama haka yi, ya karkada ya jefa hularsa kawai ya tafi sa abinci haka ɗin nan kawai. Shi abin da ya ɗauka ana so ruwa ya dan ratsa kai ne, ce akai a shafa. To idan ka tafi da hannayen a haka guda biyu, kaga me yasa aka sa bihima? Shari'a ta ce a sa hannu biyu dan a nuna ma duka kan ake shafawa. Shi yasa a fiqihu ko a halari ya ce wa masu jami'ur ra'asi, shafe dukkan kai kenan, hannun duk inda gashi yake. Me ar-ra'as? Duk inda gashi ya zo ka shafa haka sai ka dawo da shi. To da ka zo dawo da shi, Wannan hannayen, babban yatsa haka, wannan manuniya da babban yatsa guda biyu su suke aikin. Wannan asababa haka da wannan babbar yatsa, to sai ka sa wannan manuniyar, sai ka sa ta a ciki haka, kamar yadda ake toshe kunne. Kun ga haka? To sai mutum, abinda ake so da shafar kunne haka ake yi. Duk ramin kunnen nan, duk ramukan nan, wannan hannun ya dan zazzagaya haka. To lokacin zagayawan sai rinka tafiya da wannan. Kaga shi wannan katon yatsa yana goge, yana shafa baya, haka ake yi. Ka gani? Ka taho, ka yi haka, ka shafa, ka taho. Simakul uzunain, wannan wato wannan yatsun guda biyu su shiga cikin nan. Ba wai kawai ka zura su kai haka ba fa. In ka zura kai haka ka murɗa, kaga ai ba su bi nan ba, ba su bi kwarin kunnan ba. To in ka zo alwala dole sai ya bi na wannan kwarurrukan, dan cewa aka yi a shafi fatar kunnan. Wani kuma za ga yana ta walda kansa, yana cucusa hannunsa, yana shiga, ba ce aka yi a cusa ruwa a cikin ramin kunne ba. Wannan fatan, wannan falo-falo din shine ake shafe shi gaba ɗaya, saboda al'uzunani minan ra'asi. Ai su ma kunnuwa guda biyu suna daga cikin me kai. Insha Allah mun zo sati mai zuwa za mu yi aikace, kuma za mu sa wani ya gwada a aikace mu ga zai daidai ko kuma bai zai yi ba. Kuna tare da ni? Wal ghaslatu saniyatu was salisatu, wankewa na biyu da na uku a duk alwala, duk inda ake wanke shi ɗaya, biyu, uku, wanki na biyu da wanki na uku duk sunna ne, amma na ɗaya dole ne. Ma'ana yana cikin sunna alwala. Kaga yanzu idan ka zo kuskuren baki ba ana yin sau nawa ba? Sau uku. Shaƙa ruwa a hanci sau nawa? To na ɗayan shine dole. Da abin da ake nufi da wannan shine, da wata gaggawa za ta same ka da rashin ruwa zai same ka, zo yin alwala ka yi marra marra, ƙwaya ɗaya ɗaya haka sau ɗaya, komi guda ɗaya ɗaya. In dai ka wanke ko ina to alwala ka ta yi. Da haka na biyun da na ukun ganin dama ne. Salisa wannan duka sunna ne. Hannaye, kuskuren baki sau biyu, sau uku sunna. Wanke fuska shi ma sau nawa? Sau uku ake. A yi na farko, a yi na biyu, a yi na nawa? A yi na uku. To in ka wanke na ɗaya, ƙarin na biyu da na uku shi ma sunna ne. Wanke hannaye, wanke ƙafafuwa ma sau uku ake. Ka kula fa, ba wai kana sa ƙafarka akan famfo kawai ka karkaɗa ba. Sau uku ake wanke ƙafa, sau uku ake wanke, ba ni sunan shi, ake wanke hanci da baki. Shafar kai ne za ka yi sau ɗaya ka je ka dawo ta shafar kunne. Da haka kafar kama sai ka wanke ta sau uku. Amma in ka yi ɗaya ka tabbatar ko ina yawan ku ta yi. Na biyu ka ƙara yana da kyau. Wannan shine ya zo daga cikin riwayoyin da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sifanta alwala annabi, kamar hadisin Abdullahi dan Zaid. Taslis din yi na ukun shi kuma mustahabi ne, wasu malamai suka ce sun bambanta su kuma. Na ɗaya wajibi, na biyu sunna, na uku mustahabi. In ka yi akwai lada, in baka yi ba ba komai a kanka. Amma wajibin shine guda ɗaya, dan Allah ya ce faksilu wujuhakum wa aydiyakum. Allah a cikin Alƙur'ani guda ɗaya ya faɗa ba. Ku gane wannan. A cikin Qur'ani ƙwaya ɗaya aka faɗa. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. To amma a sunna a aikace annabi da shi yake fassara Qur'anin sai ya nuna mana ana iya yin biyu, ana iya yin uku. Shi yasa suka ce ta al'ula farida wa thaniya fadila wa thalitha sunna a wani abu nan. To na huɗu fa, inda wani zai ƙara na huɗu, suka ce bid'a. Duk mutumin da ya zo alwala ya je wanke sau huɗu, ka kula ba junin ka barnar ruwa da ta'adi ba, ko kai mai tsafta ne, duk abin da zaka kar ka wuce uku. Kana yin na huɗu kayi bid'a. Az-ziyadatu ala salas, ƙari akan uku ɗin nan, wannan bid'a ne. Wasu malamai suka ce kar a ce bid'a ne kai tsaye, a ce bid'a ne li ghairil waswas, banda mai waswasi. Wanda yake da ciwon waswasi shi kam je ta bugawa sai ya gamsu. Ka san mai waswasi ba zai iya yin guda uku ba, ba zai ba.
Wani ya taɓa mun fatawa ya ce wallahi malam ina cikin larura. In ce me ya faru? Ce wallahi malam na zauna alwala na kan yi guda 12, ran da ban yi mai yawa ba na yi 9. Ya ce wallahi malam na kan zo na kan riga ladanin mu zuwa masallaci, in shiga banɗaki, in na fito shi ɗan ya ce ai fitsari ya daga koma, in je in jiƙe wandan, in na ɗaga sai in ji kamar ya daɗa tsurtowa, in na wanke, in na dawo ina zaune wurin alwala sai na gama sai shi ɗan ya ce ai baka ji motsi ba, ai tusa kai. Sai wani shaidan ɗin ya ce ai wannan jiƙar da ka je ai fitsari ne ya jiƙa. Ya ce wallahi sai na yi alwala 9. Ya ce malam ta ce maka wallahi har umra na biya dan Allah raba da wannan ciwon. Wallahi malam akwai masu waswasi, shine Allah ya ce wa min sharril waswasil khannas. Wani aljani ne sunansa khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine yake kama mutum. Ka zo ka yi ibada sai ce ba ta yi ba. Haka kurum kana cikin sallah kana karatunka sai ka ji an tsikare ka a cikin dubararka, sai ce alwala ta warware, sai ka tafi. Ina ko ka ji alamar kamar iska ta fita, alwala ta, sai ya sa kake alwala sau uku sau huɗu. Yace malam ni ba ina riga ladanin mu zuwa jam'i, amma mu ne yan jam'in ƙarshe. Kaga masifa malam. Akwai yaron da iyayen suka kawo mun shi cewa malam ai masa wa'azi, wallahi idan ya shiga ban ɗaki fa sai dai kowa ya bar gidan, yana iya ɗiban awa 3 4 a ban ɗaki. Ne magana da shi ya ce a ai bai zai ba, dole a kula da abubuwa. Yace nace me yasa kake da ce kaga nan, kaga yankan farcen na haka? Yace dole sai na bi shi haka, na goggoge, na ɗebo ruwa, na zuba, na diddirza irin gefen harshen farcen nan haka. Yace kuma sai a ce masa ai kaga hannunka akwai tattara. To shi alwalinsa ya zo ba ta kowa yake ba, keke ya murza ya murza haka ya tattaba. Yace nan ɗin nadin nan shedan yana iya yaudara ka ruwa bai taba ba, haka yake bi sai ya tattaba nan, yayi haka yayi haka yayi haka yayi haka yayi haka. Hanci ko yazo in yace he ya kwaye shi ya goggoga yayi a mana sauransu. Musiba wallah musiba. Yace baya fitowa haka. Akwai wanda yace in yazo tsarki ai sai na yi ta safa da marwa a ban daki tukunna, ai bai zai yi ba. Yace ka zo ka fito fitsari ya dago maka. Yace in ya gama sai ta zuwa je dawo je dawo je dawo a ban daki, je dawo je dawo. Wani ma hatsalle yake ya dan jogin haka ya dan karkada. Musiba musiba bala. To duk wanda ya gamu da wannan ya gamu da ciwo. To idan ya zo alwala wannan baka isa ka tsaye da shi ga guda ɗaya ba, ba zai gamsu ba, saboda tafiya zai yi ce dan ya ta gaya mai sallar ba ta yi ba. To sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Wanda ya na uku ya wuce gona da iri. Babu furudul wudu'i was sifati, babin da ke magana akan farillan alwala da kuma sifofin alwala. Wai yanzu duk wannan bayanin da ya mana wai yanzu ne ma zai bayanin sifar alwala sama da wannan bayanin da ne. Allah ya masa rahama. Bari mu ji matanin kawai ko tunda an nuna mun lokaci yayi. Furuduhu sittatun ghaslul wajhi, farillan alwala guda shida ne. Akwai wanke fuska ɗaya, wal famu wal anfu minhu, da baki da hanci yana ciki. Ka ji wata magana? Kun gane abin da nake faɗa kuwa? Kun ga mun dawo ko? Da an ce mana kuskuren baki wanke abin shaƙa ruwa me sunna. To yanzu ka gane a karatu ba aikin kuskura bakin da sheƙa ruwan aikin shine sunnar ba, a'a farawa. Shi yasa yanzu kaga da yazo farillan alwala sai sa maka me ghaslul wajhi wal famu wal anfu minhu, da baki da hanci suna ciki. Wa ghaslul yadaini, wanke hannaye guda biyu, wa masur ra'si, da shafar kai, wa minhu al udhunani, kaji da kunnuwa ma duk suna ciki. Wa ghaslul rijlaini, wanke hannaye kafafuwa guda biyu. Wa tartibu, jerantawa. Za mu zo mai bayani me ake nufin jerantawa. Sai wal muwalatu, sai yin muwala, bibiyawa wani kan wani. Abin da yake nufi da muwala shine ka wanke gaban nan ba tare da ka rarrabe tsakaninsu ba. Wani yana tambaya me bambanci tsakanin at-tartibu da al-muwala. At-tartibu daga wannan sai wannan, daman ka san tartib. To me al-muwala? Ka wanke fuska, daga wanke fuska sai me? Sai wanke hannu ko? To muwalati shine kayi da wuri Kar ka bari fuskar ka sai ta bushe ka wanke hannu, shine muwala. Ka wanke hannu za ka yi shafar kai, muwalati shine ka maza ka shafa kai kafin hannu ya bushe. Me muwalati? Muwala bibiya ko jeranta. Wasu malam fiqh suna cewa duk jerantawa da tartibu da muwala ba iri ɗaya ba ne, da bambanci. Tartibi daman daga wannan sai wannan, daman ka riga ka sani, kuskura baki wane ne, sai wannan sai wannan da sauransu. Za mu zo mu yi sharhi a baya daga baya. Amma me muwala? Kar ka bari wata gaba ta bushe kafin wata. Za mu zo mu yi bayani da rai da lafiya me hukuncin wanda ya zo alwala ya wanke wata gaba kafin ya shiga wata gaba ɗaya ta bushe, yayi muwalati ko bai yi ba? Bai yi ba. Wa hiya an la yu'akhkhira ghasla udwin hatta yanshifa alladhi qablahu. Kaga ya fassara mana. Wan niyyatu, niyya shartun li taharati al ahdath kulliha, sharadi ne na tsarkin hadasi duka gaba ɗaya. Fa yanwi raf al hadasi aw tahara, idan ka zo zaka yi niyyar ɗauke hadasi kari kenan ko kuma tsarki, lima la yubahu illa biha, da abin da wato ba za a taɓa halatta maka sallah ba sai ka kawar da wannan abin. Fa inna wa ma tusannu lahu taharatu ka qira'atin aw tajdidan masnunan nasiyan hadathahu irtafa. Malam ya ce idan mutum ya zo yin alwala, kaga asali ka yi alwala kai sallar farilla, mana za ka yi alwalar farilla ko? To shin irin wannan alwala ta farilla da za ta ɗauke maka nauyin farilla, ita ce kuma alwalar da idan ka yi ta da niyyar karatun ƙur'ani shi ma ya yi? Kaga alwalar karatun ƙur'ani ba dole ba ne. Alwalar kiran sallah, ladan da zai kira sallah ya yi alwala ba dole ba ne. Ma'ana zai iya kiran sallah ko bai da alwala, daga baya ya zo ya yi alwala. Sannan zai iya karanta alƙur'ani ko bai da alwala. To irin wannan alwala sai mutum ya zo da niyyar ya kira sallah sai ya yi alwala. Asalin alwalan niyyar da ya yi mata ta kiran sallah ne. A'a, asalin alwalar shi ya yi niyyanta ne don ya yi karatun ƙur'ani na wuridinsa, ko kuma ya yi ne da niyyar ya sallah nafila, ko kuma ya yi ne kawai da niyyar alwala ya zauna. Kaga waccan ta farko alwala ce ta yin farilla, wannan kuma alwala ce ta yin sunna ko ta yin abin da ake so a yi alwala da shi. Shin mutum zai iya irin wannan alwala kuma ya sallah farilla ta isan masa? Malam ya ce eh. Ko kuma misalin alwalar da mutum ya manta wata sunna sai ya zo imaimaita ta, yaya hukuncin ta? Eh, ta yi, zai iya ɗaukewa. Duk za mu yi sharhi insha Allah ta'ala. To bari mu tsaya a nan dai saboda yanayi na lokaci. In Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da sauran bayanai. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabb.